Ranar Lahadin da ta gabata, shugaban asibitin Nana Aisha da ke Tudun Nufawa Kaduna, wanda aka fi sani da asibitin Dr. Mu'awiya Ibrahim, tare da haɗin gwiwan wasu ƙungiyoyi guda biyar na mata, suka shirya wani taro na gidauniya domin yunƙurinsu na gina wani katafaren asibitin ƙananan yara a yankin Tudun Nufawa. Asibitin da ke buƙatar miliyoyin kuɗi. To ma shirin Gari Ya Waye mun samu garzayawa inda aka gudanar da wannan taro na gidauniya, ga kuma yadda taron ta kasance.
Don haka muka ga mahimmancin a kira masu ilimi irin su Dr. Isa Abdulkadir din a kan su zo su ba da gudunmawansu da al'umma gaba ɗaya. Wani gudunmawa na ilimi zai bayar, wani gudunmawa na dukiya, wani gudunmawa na ƙarfi, wani gudunmawa na furuci ma a cikin al'umma. Gudunmawa ta ko'ina, a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a samu irin wannan gidauniya da aka haɗa don a kafa irin wannan asibiti. Kamar yadda muka tattauna da dama, asibitocinmu na da matsaloli. Wannan ta ɓangaren healthcare ne. In an faɗo wasu matsalolin suna da dama, ga sunan ba za ka iya kirgawa ba. So a wannan ɗin da aka kafa, mu gode mu Allah da Allah ya bamu irin wannan doctor mai tunani. Tun da nake a area nan a cikin garin Kaduna, ban taɓa ji an gayyaci wani taro na akan kula da jarirai da ake haihuwa su ba saboda rauni.
Kuma ban san asibitin yara yana da mahimmanci ba sai da aka haifa min yaro ya fara rashin lafiya. Daga nan aka yi transfer ɗinmu zuwa Shika, aka kai mai emergency. Na tafi da riga na ɗaya, amma kwana na 3 kuma yaro na ba lafiya. Na kasance na yi kuka saboda baƙin ciki da irin halin da ɗana ya shiga cikin wannan lokaci. A Allah ya zo ya mishi rasuwa sosai, na gane cewa likita na yara ashe ba ƙaramin shiga yake cikin zuciyar ɗan adam ba.
Wannan wani abu ne wanda ya wato Dr. Muawiya ya cancanci a jinjina masa, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa khairun nas man yanfa'un nas. Shi mafi alkhairin mutane shine wanda yake amfanar da mutane. Sannan ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, ma'anar hadith, idza ahabba Allahu 'abdan ista'mala. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaunaci bawa, yakan bautar da shi, bi ma'ana ya mai da shi bawan al'umma. Duk abin da zai yi zai kasance mai amfani ne. Wannan tunani ne da ya kamata a ce, misali, tunda al'amari ne yana buƙatan kuɗi, tunani ne wanda ya kamata a ce masu kuɗi ya kamata su yi wannan tunani, su samu dakta su ce ya za a yi. Tunda abin da na ga ana da buƙata roughly, ƙaranci ana neman naira miliyan 50, ƙaranci kenan wanda za a soma da shi, kamar yadda professor ya faɗa. To kuma in an shiga ba a san inda za a je ba. To amma abin takaici da damuwa, yanzu ku duba wurin nan, ko cika bai ba. Na san da yawa akwai mutane waɗanda yake an ba su gayyata, amma ba mamaki saboda abin ba su ɗauke shi da muhimmanci ba. Ina da tarurruka da yawa, amma na kashe saboda mahimmancin wannan taro.
Al'amari ne na jihadi fi sabilillah. Sani kullum a tunanina, shi likita a kullum kafin ya tunanin wataƙila abin da ake bashi, abin da yake amsa, kamata ya san cewa mahimmancin wannan aiki nashi abu ne wanda ya shafi sanin rayar da mutane. Rayukan mutane ne a hannun shi, ceto rayuka ne. Kafin kai tunanin me ake baka, ka sani muhimmancin wannan aiki. Sa ga baki da duk mai wannan tunani da wuya yi wasa da rayuwar mutane.
Bayan kammala wannan taron ne muka keɓe Professor Isa Abdulkadir, wanda shine shugaban sashen lura da ƙananan yara da ke asibitin koyarwa na ABU, inda ya mana ƙarin bayani game da mahimmancin gina irin wannan asibiti a wannan yankin.
Na da ba goyon bayan mu ga waɗannan ƙungiyoyi da suka haɗu domin su bijirto da kafa asibiti ko kuma wajen kula da jarirai. Wannan abu ne mai mahimmanci, kuma abu ne da gwamnati da ƙwararru masu ba da ainihin gudunmawa a wannan fanni kamar ire-iren suke ta ƙoƙarin ganin an ci da shi gaba. So muna matuƙar farin ciki da wannan yunƙuri da suka yi, kuma shi yasa muka zo mu ba su goyon baya da kuma shawarwari ta yadda za su tafiyar da Asibitin, in har Allah ya sa an kafa ta, don a samu wuri mai nagarta wanda zai ba da kulawa da yadda ake buƙata.
Ɗaya daga cikin amirorin da suka samu halartar wannan wurin ta mana ƙarin bayani game da dalilansu na shirya wannan taro.
Sunana Zainab Isa Gwate, mataimakiyar Amirin Ummul Khair Foundation. Mu burin mu ya zama an taimaka domin wannan asibiti da ya kafu, saboda tare da Dr. Muawiya da aka jajirce don muka yi shawara tare da ƙungiyoyi guda biyar kamar yadda kuka ji, saboda muna son wannan asibiti da ya kafu domin taimakawa al'umma Annabi. To, ina miƙa saƙo ga al'umma Annabi da su taimaka fi sabilillahi domin a jajirce domin wannan guri da ake so ya kafu ya zama ya kafu da hakuncin inda lahi.
Dr. Mu'awiya Ibrahim ya mana ƙarin bayani game da wannan yunkuri da suka yi na gina wannan katafaren asibiti.
Wannan taro musamman an ƙirƙire shi ne kusan tun shekara ɗaya da ya wuce saboda muhimmancin kula da jarirai, kuma sai ya zamana cewa gashi al'umma na ƙara faɗaɗa, ana ƙara hayayyafa. Guraben da ake da su na asibitocin da ke yanzu kusan gaskiya ba su isan al'umma. Sai muka ga ya cancanta a ce an yi wani ƙoƙari, ƙoƙarin kuma ya zama ƙoƙarin da ake fata zai fi ɗaurewa fiye da ƙoƙari da aka yi a baya ko ake yi. Ma'ana, ba mutum ɗaya ba, ba ƙungiya ɗaya ba, a'a, ƙungiyoyi da yawa wanda kowannen suna da mutane. Mutuwan mutum ɗaya ko barin mutum ɗaya ba zai rusa wannan abin da ake so a kafa ba. Wannan shi yasa haɗin kai muka yi amfani da shi wajen ƙoƙarin wannan gina wannan. Sa'annan kuma idan ya zama na cewa ƙungiyoyi ne da abin ya dame su, sa ido a al'amarin zai fi akan mutum ɗaya ne ko mutum biyu ko mutum. Shi babban kira shine al'umma su san cewa wannan babu gadon kowa a ciki. Idan Allah ya nufe mu da kafawa, al'umma ita ke da wannan, sa'annan kuma ma'ana kamar waƙafi kenan. Saboda haka nake kira ga al'umma su ji abin nasu ne kuma su ba da gudunmawa. Kuma nake kira ga sauran ƙungiyoyi, duk da mun tuntuɓi akasarin ƙungiyoyi, wasu ba su fahimci abin ba, ba su shigo ba. Ƙofa a buɗe take akan a shigo, a yi haƙuri da juna, kuma a taimaka ma juna wajen cimma wata manufa da ake ganin za ta taimaki al'umma, tunda duka ƙungiyoyin nan kusan manufarsu kenan.
To lallai wannan babban ƙalubale ne ga al'umma baki ɗaya, da fatan kowa zai saka nashi sadakatar jariyan domin gina wannan katafaren asibiti na ƙananan yara. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.